Wallahi Murtala ya fi Ganduje structure.
A yanzu a tafi.
Wallahi ya fi shi.
To Black, in tambaye ka, in aka hana Murtala mataimakin gwamna, me zai faru?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da zami ƙarfe 10 jam'iyyar APC ta waɗa a Kano. Duk Kano in kana Murtala ba wanda ya isa ya ce ni jam'iyyar APC ni kowaye shi. Wallahi ko Ganduje ya ce ni ba za ni ba, domin a tsarin da aka to abin da ake nuna shi Ganduje ma ba shi da mutunci a tsarin. Har yanzu mai girma gwamna ya kasa cire hoton Kwankwaso daga coronation, amma da isa a ofis ɗin jam'iyya aka cire hoton Ganduje. Ganduje ba mulki yake so ba, Ganduje ba jagoranci yake so ba, shi ya girmama ka ya ce jagora. Amma a ƙarshe Gandujen maimakon a duba makara ana mutunta shi, abubuwan da ake yi bai kamata ba. Kuma wallahi ni akan a bawa Murtala, wallahi ba zan roƙi gwamna ba.
Ba za ka ce a ba Murtala?
Wallahi ba zan roƙe shi ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah muna gode ma, muna daɗa gode ma, kuma muna gode wa iyayenmu, muna gode wa malamanmu da shugabanninmu. Amiru, da yawa mutane za su ce SA Black ya ɗan yi shiru. Ka san mu a siyasanmu muna da jagoranci, muna da masu gaya mana su ji, muna da masu cewa mu yi shiru mu yi komai, akwai lokacinsa. Wannan dambarwa da ake na siyasa lokacinta ne, duk da mun yi shiru, mun bi umarni ne mun ɗan yi shiru. Amma Malam Amiru, ya kamata mu ɗan siyasa mu gaya wa kanmu gaskiya.
Wace gaskiya?
Me gaskiya? Me mu gaya kanmu gaskiya? A kasuwa ake ta buƙata. Ya kamata mutum kowanne ka ɗaga shi, ka san darajarsa, ka san waye shi, me mu'amalarka da shi, wanne taimako ya taɓa ma a rayuwa, wa kuma ya taɓa sawa ka taimaka ko kaza, shi ne rayuwa. Duk rigimar nan da kaga Kano ta tsaya cak, a juya nan, a kulla nan, a shiga nan, a fita nan, duk akan Murtala ne.
Murtala.
Murtala Sule Garo. Kuma mutane sun makara. Shi Kwamanda Murtala Sule Garo rana ce ta fito.
Wai kana tare da shi a wannan gwagwarmayar, Black?
Ya za Ai ya ce ka yi kuskure ma, ya ce baka san Black ba. Ai ko shirin da nan shi ya ce kan ƙara magana. Ai shi Kwamanda Murtala Sule Garo rana ce, tafin hannu bai isa ya rufe ta ba. Saboda in mun fito mun yi maganar ne, da yawa wasu za su ji ba daɗi. Kuma ni muna bin umarni. Shi Murtala da Allah ya yi, Murtala da ka gan shi, wasu suke raina shi ko suke ganin sa ba shi da shekaru ko wani abu. Wallahi azim, a siyasar jihar Kano banda Kwankwaso ba wanda ya isa ya ɗaga hannu a jihar Kano Murtala bai lanƙwasa shi ba. Domin duk Kano ba wanda zai ce yana da structure ta cin zaɓe sama da Kwankwaso. Na biyunsa shine Kwamanda Murtala Sule Garo.
Kana da mantuwa, Black.
Ina gaya ma.
To ko daga Kabo ai za a samu wanda ya danna
Da Allah ka daina yin wani magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk APC ba mai structure cin zaɓe a jihar Kano irin Murtala. Abin da yasa nake gaya ma wannan, shekara 3 muka yi ba mu da gwamnati, Murtala bai taɓa gudun 'yan jam'iyyar APC ba. Murtala bai taɓa ai ba a taɓa sanin nauyin Kwamanda Murtala Sule Garo ba sai da muka zauna ba gwamnati. Ai da gwamnati lokacin Ganduje, saboda wata power ba a gano mai Murtala ya ba kwamanda sai yanzu da baya kan kujera. Duk Kano, duk wani ɗan siyasa ko gwamna ko sanata ko rep ko minista ko waye, billahi azim, ka ba shi shekara 3 babu kujera, wallahi bai isa ya riƙe jama'ar da Murtala ya riƙe ba. Malam Amiru, mu gaya kanmu gaskiya.
Yanzu to Murtalan nan wai me kuke?
Murtala Sule Garo da ake ta rigimar kajilan shiru, gwamna ya bashi deputy gwamna ko kaza, mai shiru, wallahi in ya ba wa Murtala Sule Garo, wallahi ba wanda ya taimaka irin kansa, sai kuma al'ummar jihar Kano, masoya duk Kano. Wallahi yanzu ba mai ɗan dangwalen Murtala.
Yanzu Abba sai ya tsallake duk waɗanda suke
Wallahi duk Ɗin Abba, wallahi ba wanda ya kai Murtala quality.
To ai ba nasa bane.
Ah, yanzu ba ya dawo jam'iyyar APC ba?
Shi ne na gare.
Yanzu ai yanzu nasa ne, ai ya dawo. Tun da ya dawo, abu ɗaya gwamna ya kamata yi wa kansa: duk ɗan jam'iyyar APC da ka zo ka sani, ka rungume shi a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Shine magana ta gaskiya, domin ɗan Kwankwasiya wallahi ba za su taɓa yafe mar ba. Kuma duk ɗan Kwankwasiyar da yake jikin gwamna, wallahi sai ya ci amanarsa, ba zai yi shi ba. Amma waɗanda ya zo ya samu, ya san su da aƙidarsu da manufofinsu. Wallahi ina gaya ma, ba da ni da Murtala Sule Garo da ni da shauransu duk a ƙarƙashin Ganduje muke.
Wai Black.
Ina gaya ma wannan, duk ba a ƙarƙashin Ganduje muke ba. Wallahi Murtala ya fi Ganduje structure.
A yanzu a tafi.
Wallahi ya fi shi.
To Black, in tambaye ka, in aka hana Murtala mataimakin gwamna, me zai faru?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da zami ƙarfe 10 jam'iyyar APC ta waɗa a Kano. Duk Kano in kana Murtala, ba wanda ya isa ya ce ni jam'iyyar APC ni kowaye shi. Wallahi ko Ganduje ya ce ni ba za ni ba, domin a tsarin da aka to abin da ake nuna shi Ganduje ma ba shi da mutunci a tsarin. Har yanzu mai girma gwamna ya kasa cire hoton Kwankwaso daga coronation, amma da isa a ofis ɗin jam'iyya aka cire hoton Ganduje. Ganduje ba mulki yake so ba, Ganduje ba jagoranci yake so ba, shi ya girmama ka ya ce jagora. Amma a ƙarshe Gandujen, maimakon a duba makara ana mutunta shi, abubuwan da ake yi bai kamata ba. Kuma wallahi ni akan a bawa Murtala, wallahi ba zan roƙi gwamna ba.
Ba za ka ce a ba Murtala?
Wallahi ba zan roƙe shi ba. Murtala a gurin Allah yake nema, ko gwamna ya bashi ko gwamna kai ya bashi, wallahi Murtala ba zai taɓa taɓewa a siyasa ba.
Da me za ka rufe?
Da abin da zan rufe shi ne, duk mutumin da yake ƙaunar Murtala, ka yadda Murtala ga Allah ya dogara, kuma Murtala hasken jihar Kano ne, kuma Murtala alfarmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mu komanda Murtala Sule Garo sai ya mulki jihar Kano.
Saƙo ne dai gami da makala har ma da sanarwa daga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada da kuma Doguwa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya a nan Kano. Wanda kuma har wa yau jagoran ƙungiyar 'yan majalisun wakilai ta arewacin Najeriya ya aiko na musamman. Saƙon dai ya fara dai da cewa, da farko dai ina so in yaba matuƙa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa yadda ya nuna tawalu'u, ƙanƙan da kai da kuma nuna shi jarumi ne cikakke wajen yin abin da ya dace, tare da ba da dama ta kundin tsarin mulki ga tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin dai su zaɓa masa mataimakin gwamna. Saboda wannan karamci da nuna tawalu'u, dole ne mu yaba wa gwamna Abba Kabir Yusuf, tare kuma da nuna godiya ga wannan irin karamci da kuma yadda yake ƙoƙarin haɗa kan jam'iyya a jihar Kano. Haka kuma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba mu wasu mukamai da dama da za a cike daga jama'ar mu, ciki kuwa har da kwamishinoni guda uku. Wani al'amari dai ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin jihohin arewacin ƙasar nan baki ɗaya, a inda gwamnoni suka koma jam'iyyar APC mai mulki, jam'iyyar da 'yan Najeriya ke ci gaba da rububi, a cewar Alasan Ado Doguwa. Ko da a yayin taron mu mafi yawan tsofaffin 'yan jam'iyyar APC, ciki kuwa hadda ni kaina Alasan Ado Doguwa, mun amince da jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin jagoran ɓangaren mu a jihar Kano, kuma shine ya jagoranci taron da muka yi a daren jiya. Taron ya gudana cikin nasara, tare kuma da ba da duka wani kyakkyawan sakamakon da ake buƙata, inda aka samu cikakken goyon baya ga tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna, haka zalika kuma tsohon kwamishinan ƙananun hukumomi Honorable Murtala Sule Garo a matsayin zaɓin haɗin kai a cikin mu baki ɗaya. Duk da haka dai akwai wasu 'yan kaɗan da suka yi saɓanin ra'ayi, wanda hakan ba sabon abu bane a irin wannan yanayi na sha'anin siyasa. Amma kusan mutum 27 cikin 31 da suka halarci taron sun amince da Murtala Sule Garo a matsayin wanda ya zama zaɓin mu baki ɗaya. Wanda kuma hakan ya faru ne bisa dalilai kamar haka. Murtala Sule Garo shine ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar mu a zaɓen da aka gudanar a shekarar 2023 da ta gabata.
Murtala Sule Garo yana da ƙarfin faɗa a ji da kuma goyon bayan jama'a a duk faɗin jam'iyyar mu. Murtala Sule Garo yana da tasiri a cikin ƙananun hukumomi 44 na jihar Kano baki ɗaya. Murtala Sule Garo ya fito ne daga mazaɓar Gwarzo da Kabo, wadda ita ce mazaɓar da tsohon mataimakin gwamna na Kwankwasiya ya fito. Alhassan Ado Doguwa ya ci gaba da cewa Murtala Sule Garo yana da gagarumar kima a wajen manya da matasa, tare kuma da ƙwarewa a harkokin siyasa da gudanarwa, zai share hawayen da aka daɗe ana zubarwa. Ya ci gaba da cewa ba mu da wata shakka kan waɗannan hujjoji akan Murtala Sule Garo. Shi ne mutum mafi dacewa da wannan matsayi mai muhimmancin gaske. Duk da haka dai mun miƙa sunaye uku ne domin bin umarnin mai girma gwamna. Amma dai a zahiri duk ta inda ka biyo Murtala Sule Garo mafi rinjayenmu maka karkata babban zaɓinmu a matsayin ɓangaren tsohuwar jam'iyyar APC, Murtala Sule Garo. A don haka ne ma muna roƙon mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda har wa yau ke da cikakken ikon ƙarshe na yanke wannan hukunci, da ya amince da wannan ra'ayi na mafi rinjaye daga ɓangaren mu 'yan tsohuwar jam'iyyar APC a jihar Kano. A ƙarshe, a kalaman ɗan majalisar Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewa mun yi alkawarin baiwa gwamna cikakken goyon baya domin samun nasara a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Ya karkare da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya kasance tare da mu, ya ba mu nasara a sabuwar haɗakar jam'iyyar APC ta jihar Kano. Saƙo ne dai da ya samu sa hannun Right Honorable Alhassan Ado Doguwa OON, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa, jagorar ƙungiyar 'yan majalisun wakilai ta tarayya na arewacin Najeriya baki ɗaya.